Masoyi yana son kulawa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kar ku manta, a daidai wannan lokaci kuna tare da ni Usman Ma'azu ne a cikin shirin Muleka Kannywood tare da gwarzon daraktan da ya ba wannan masana'anta gudunmawa, wato Darakta Hassan Giggs. Daga cikin tarihinka, mun so mu ɗan ji wani abu daga cikin abin da yake da alaƙa da Darakta Hassan Giggs, wani yare ne? Daga cikin tarihinka ka manta baka sanar da masu kallon mu wannan.
To, Hassan Giggs dai Bayaraben Kano ne. An haifi babansa a Kano a Birgit, shi kuma haifaffen Rimin Kebe ne. Asalinmu dai daga Ogun State muke. To, mo ń kí gbogbo yín o, ẹ káàsán. So orúkọ ìyàwó tí mo fẹ́, Muibat Abdulsalam lórúkọ ẹ̀. Ọmọ mi, àwọn ọmọ tí mo dẹ̀ bí, Umaira, Azima àti Nana Khadija. So, mo ń try àti sọ Yorùbá díẹ̀díẹ̀. Ẹ ṣé gan.
To masu kallon mu, ko da dai ban san me Darakta Hassan Giggs yake faɗa ba, na ji daga cikin abubuwan da ya faɗa ya lissafa sunan matarsa da kuma 'ya'yansa.
Kai ya ka san
Wato iyalansa kenan.
Baka san Yarbancin ma ya koma irin slangs ba, ya koma irin gashi nan dai. Ka sa akwai lokacin da wannan abin da ya taso muka tafi Lagos, na je gun 'yan uwana, irin muna magana ta ce, "Ka ga yadda yake Yarbancin ma ya koma slangs, kai tafi da Allah, ka zama Bakano, mun yafe, sun ƙwace mana kai." Na dinga dariya. Amma fa duk mutumin da ya manta usulinsa, gaskiya bai kamata ba, ko duk inda mutum yake a rayuwa, saboda shi addinin Islama bai ware yare ba, bai ware kala ba, ko bature ne kai ko wane ne kai. So yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara burge mutane. Kuma in ka lura, Kannywood fa tana da girma sosai. Akwai mutane za a gansu da yawa daban-daban, za a gansu wanda ba Hausawa ba ne, sun zo sun yi arziki ta silan Kannywood. Wasu ta silan Kannywood ɗin nan sun rungumi addinin Musulunci, wasu ta silan Kannywood ɗin nan sun yi aure waɗanda ma ba yaren su ba, amma kuma suna zaune lafiya. Wasu ta silan Kannywood ɗin nan ya haɗa zamantakewa tsakanin yarurruka da yawa, saboda suna proud da 'ya'yansu cewa fa an karɓe su hannu biyu, ba Hausawa ba ne, amma kuma yadda ake nuna musu babu wani zancen bambanci. To haka addinin Musulunci yake.
To director, kasancewa wannan shiri namu yana da gaɓoɓi kamar guda uku, za mu tafi gaba ta farko domin nishaɗin masu kallon mu.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Muleka Kannywood. Maryam Isa Abubakar nake kawo muku fitattun fina-finai 10 a duk mako idan Allah ya so. Fim ɗinmu na 10, 'Yar Adaidaita, na kamfanin TJ Multimedia. Abba Abubakar Baba ya shirya. Salisu Ma'azari Jazaki ya ba da umarni.
Congratulations.
What?
A bisa scanning ɗin da aka yi, za mu haifi twins baby.
Ban shirya haihuwar 'ya'ya biyu lokaci guda ba. Ban shirya ciyar da mutum uku a rayuwa ba. Wannan shine bill ɗina.
Ya kamata ka biya gun mutum uku.
Mutum uku?
₦100 malam, ha ba dan Allah. Ba fa ruwa na zuba ba, mai na saka fa. Malam.
In dai wannan shine halinki, wallahi ba za ki ga annabi ba. Kin ji na gaya miki.
Ka ɗauki takarda da bairo ka rubuta min takardar saki yanzu yanzun nan.
Wallahi ba zan saki ba.
Ni na sake.
Ai wallahi ba ke, wallahi ba saku ba, hajiya.
'Yar Adaidaita.
Ka sake bari 'yan karota su kama min mashi.
An ce Allah ne ya kaddaro abin, amma ki kasa ɗauka.
Jamila na gudu yar gada gada, Ali Nuhu ɗan gada gada, Adam Zango ɗan gada gada.
Kai kuma inda rediyo ce da ka ci batira, kai shiru kai.
Masu cewa kuna ganin asara, in kun haƙuri kwa ga samu. Ga sawunku ga na asara.
Na sa gonar kakana na gangare.
To ni magashi.
Ina da mai saye ga arha, raba gadon da wani lallami na kwantar taya.
Fim ɗinmu na tara, Farin Gani, na kamfanin HP Production, Hafiz Bello ya shirya, Sinus Oscar Fofotu ya ba da umarni.
Na sha baƙar wahala na rashin ganin fuskarki. Kunnuwana sun daina jin wannan muryar taki mai daɗi tamkar sarewa. Gaskiya yau zuciyata ba ƙaramin farin ciki take cike da shi ba.
Na yi baƙin ciki mai yawa, na zubar da hawaye na, zuciyata ta shiga damuwa.
Ka je ka nemi matan aure tun yanzu kafin lokacin kai kure. Saboda ni na riga na samu mata. Sadiq?
Ba na son jin komai daga bakin ka, Sadiq.
Ina so in gaya miki Sadiq ba mutumin kirki ba ne. Don haka ya zama dole ki rabu da shi.
Kin rikita min tunanina. Na kasa gane inda bayanin ke dosa, bari in fahimta.
Ki gaya min nawa kike buƙata. Nawa kike buƙata in baki saboda ki cire wannan takunkumin daga kanki.
Sai na bi duniya na yaɗa asirinka, na zubar maka da mutunci, na ce kai dan iska ne. Saboda ni mutunci ya riga ya zube a idon mutane, ba zan damu ba.
Dan Allah ki rufa min asiri.
Yauwa yauwa, gaskiya na farin ciki da zuwanki.
Ba haka muka yi da ke ba. Idan kika yi haka, kin saba wa alƙawari.
Ciki ya mun.
Fim ɗinmu na takwas, Mutum da Aljan, na kamfanin Flying Bird. Garba Sale ya shirya, Balaraba Murtala Bahar ya ba da umarni.
Tun bayan haihuwa ta kake mun wasu abubuwa daban-daban. Ka gaji da zama da ni ne? Ko kuma ya kake so ne da rayuwarka?
Ina so in roƙe ka alfarma ɗaya. Ko da ranar da ba kwana na ba ne, ba na son ka shiga ɗakin wancan. Ina so ka zo ɗaki na ka kwana.
A al'adance, ai wannan cin mutunci ne da cin fuska.
Yi mun kurum bastaka.
Lokaci ya da ba za mu kwashe lafiya tare da matarka ba. Dole ne ka taka mata birki. Idan kuma ba haka ba, ta gane bambancin wuta da yau.
Babu yadda za a yi goyi bayan barnar da ta aikata. Amma ni na san cewa kishi kumallon mata ne. A duk lokacin da ya motsa, dole ne sai sun amayar da shi.
Fim ɗinmu na bakwai, Kwaɗayi da Buri, na kamfanin Babai International. Abba Abubakar Babai ya shirya, Ali Gumzak ya ba da umarni.
Sai isa me ka a goshi tas.
Har baka sake ni ba, wallahi zuwa safiya sai na kashe ka.
Ke na sake ki kuma duniya ce ga kinan da.
Yau ina na sake ki saki uku. Ga takardar sai ki. Ki bi duniya sani.
Fim ɗinmu na shida, Sakaci, na kamfanin Jamnas Entertainment. Nazir ɗan Hajiya ya shirya, Yasi Awal ya ba da umarni.
Ki farin ciki kin ji hankalin mutane da aljanu.
Aljani da Umma ya ce wai ni tashi ce ba zai taɓa rabuwa da ni ba har abada.
Ita fa duniyar nan fa da ga mutane suke rayuwa a cikin aljanu ma fa a cikin ta suke rayuwa.
To me isa ba za ka nemi aljanu ɗan uwanka ba?
Wata cutar da ku.
Wai anya kana arrange ɗin ɗauko min su Fisco a bikin nan kuwa? Ka san fa idan ba su Fisco a wajen nan gani zan yi kaman bikin ba zai yiwu.
Duk duniya ba wanda ya kai ni iya fidda aljani a jikin ɗan adam.
Wa ya gaya maka mahaukaci na warkewa?
Dan Allah ka fita daga harkata.
Ni har abada.
Ya kamata ka san cewa a yanzu ni matar aure ne. Kuma mijina na tare da ni.
Subhanallah. Zainab, wace irin magana kike faɗa ne? In ba kalli bakin ƙofa.
San da dawa amaryan yaya.
Sakaci.
Fim ɗinmu na biyar, Kwana Ɗaya, na kamfanin Mai Kwai Movies. Abubakar S. Mai Kwai ya shirya, wanda ya ba da umarni Usain Ali Muhammad.
Amadu wallahi ina kamar min jack ɗina ne. Ai kaji irin ta ai, kaji irin ta ai. Yanzu gani nan akan hanya za mu tafi Abuja, mota ta yi faci, mun nemi jack mun rasa.
Halin da ake ciki ma shi ministan an kashe shi. Amma DPO ya yi liaison da commissioner, an ce mai kombin hanyar nan gaba ɗaya. Mu nemi wanda ya kisan.
Idan yadda ta kake buƙata, ni ba zan so ka tafi ba.
Kaga ko wata ɗaya ba mu yi a gidanka ba, kuma kafin in shigo sai da kai mun alƙawarin za mu je Dubai honeymoon.
Mu shiga mota yanzu mu tafi. Duk wanda muka gani a hanya saurayi mu tsaye da shi.
Wallahi idan ba mu je Abuja nan ba, wallahi zan iya rashin lafiya.
Ka rufe mana baki na ce.
Wallahi matata tana can tana jira. Bata san me yake faruwa ba.
Ba za ka daina ba kenan.
Idan ma kuna ganin ƙarya ne, ku zo mu je mana ku gani.
Ku tambaye shi. Ku tambaye shi na ce.
Amma don Allah ka sani cewa ni matar aure ce.
Ka daɗe, wannan fa ita ce matata fa da nake gaya maka ba.
Shut up, my friend. In ka sake min magana zan bige ka a wajen nan.
Na gaya muku abin da za ku yi, na ce muku ku fasa mai baki in ya ci gaba. Ko da ke kwanta da hankalinka, nan da ɗan lokaci kaɗan matacce ne kai, gawa ce kai mai magana.
Yanzu da kuka tabbatar da cewa ba kuma san aikin da kuke yi ba, kuma wallahi sai na yi rubutu a kan ku.
Ka san abin da kake faɗa, wannan abin da kake faɗa daidai yake da zagin commissioner of police.
Ko gaban shi kwamishinan 'yan sanda ko ka kai ni, wallahi sai na gaya mishi a idan shi.
Ina za ka je?
Ina ruwanki da inda zan je? Dama tafiyar mu ɗaya ne ni da ke. Duk wanda ya zo ya kwankwasa ƙofar ɗakin nan, kada ki sake ki buɗe.
Idan baki buɗe ba, duk abin da yake cikin ɗakin za mu fata-fata da shi da bullet.
Fim ɗinmu na huɗu, Mazan Fama, na kamfanin Mai Gadon Zinare Movies. Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya, Kamal S. Alkali ya ba da umarni.
Ashe ke azzaluma ce, kai kin san kina da aure can wani wurin, kika sa na watsar da komai, na ɗauki al'amuran, na ɗauki rayuwata na danka miki, na ɗauki dukkanin dukiyata na danka miki so ba.
Ranakun da na ɗiba miki don in riƙa miki dariya sun ƙare. Ranakun da na shata layin ɗanɗana miki baƙin ciki da ɓacin rai sun kama. Ban taɓa son ki saboda Allah ba, ban kuma taɓa son ki don kyautata miki ba. Ina so in faɗa miki cewa ni mayaudari ne, ni maci amana ne.
Fim ɗinmu na uku, Adam, shi ma ya sake dawo mana, na kamfanin Almubarak International.
Adam ya kashe Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Macuci, azalimi. Ka ɗauka Allah zai rufa maka asiri ne? To Allah ya tona maka asiri.
Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma, ballantana a ce matar da na aura.
Kana tunanin wani zai maka shari?
Ni ban sani ba, ni dai kawai abin da na sani ban kashe matata ba. Saboda ina son ta, tana so na.
Tana son ka ne.
Dan Allah kada ka kashe. Dan Allah Adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wannan kisan kan.
Na auri Adam ba wai dan yafi kowa ba ne a cikin samarina, illa shine mafi kaskancin mutum a cikinsu.
Wata sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki?
Kada ki manta, maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba zan taɓa wulaƙanta ki ba.
Adam shine ya kashe ta. Hujja ta farko, ya yi shirin barin ƙasarmu Najeriya, wanda har an samu biza da fasfot ɗinsa.
Adam ba shi ya kashe matarsa Fatima ba.
Objection, ya mai shari'a.
Wannan ya zama shine karo na ƙarshe da zan maka gargaɗi kan shigo da maguɗi cikin shari'a.
Hujja ta biyar. Hujja ta 10. An ga ɗigo-ɗigon jini a wurin motar, wanda kuma ya daidai da awon da aka yi na jinin da aka samu a cikin ɗakin Fatima.
Ina zargin ƙawarta Amina.
Amina za ta iya shirya komai domin wata buƙatar kanta. In ba da haka ba, ya mutumin da ya je neman wani a gidansa ya tarar baya nan, me ya kai shi leƙa ƙarƙashin gado?
Ya ake ƙoƙari a ɗora min shari akan abin da ban aikata ba?
Amina, kotu fa ba kasuwa bace ko kuma gidan kitso.
Fim ɗinmu na biyu, A Cibilis, na kamfanin Ɗorai Entertainment. Aminu Saga ya shirya, Falal A. Ɗorai ya ba da umarni.
Nasir ne yake magana. Wa? Nasir Jaka.
Ok, to ya haka?
Ina so kai parking ka duba bayan motarka.
Parking?
Ka yi parking ka duba bayan motarka, muna da ajiya a ciki.
Gawa? Yadda da ni ban san komai akan wannan al'amarin. Ka tafi can da Allah. Tur da wannan rayuwa taka. Ka ɓata ma kanka suna, ka ɓata ma wannan gida suna. Da shaye-shaye. Na banza na wofi. Ba gaira ba sa ba.
Dan Allah Alhaji, ka ban maganar nan haka ta isa. Ya za ka rinka aibata yaron nan haka?
Makatin me haka ne wai? Kana shan wani sigarin ka na uku ko?
Ke da kika sha kashin doki ma?
Ni nake shan kashin doki?
Kai ka je ka nemi yarinya yan mutunci ma. Amma na ka aure ta ka ce ka auruwa. Abdul.
So nake ka saki matanka saki uku. Ba shi kenan ba.
Wallahi kai a hankali. Duk tunaninka wallahi mata sun wuce ma.
Kuma ina fatan ka san
Laifin wanda ya aikata kisa.
Ka taimake ni dan Allah.
A shiga gidanka a dinga dukan kana takawa ciki. Haba da
Allah ki je mana. Kaga rashin mutunci ba, karuwa ce. Wallahi karuwa ce. Ka ganta nan ta ɗauko buguzun buguzun da kaya ta taho. Ai ta wannan take tambaya kuma wajen ƴan uwanta karuwa ta zo.
Kakkare na mun hankali. Haka mai da ni ban san me nake yi. In yi magana da karimi ne za ka
Fim ɗin da ya zo mana na ɗaya a wannan mako shine Kukan Ƙarshe na kamfanin Alkinana Project, wanda ya shirya Salisu Muhammad Ofisa, wanda ya bada umarni Mustapha Musti.
Ba na zaton cewa akwai wata mace a doron duniyar nan wacce za a ce yau ga shugaban ƙasa yana buƙatar ta watsa ƙasa.
Ba na son matsa mata. Ba na son je in yi wani kuskure da zai ja min matsala.
A babban matsala ta shine dai mu samu biyan buƙata.
Kukan Ƙarshe.
Duk wani namiji da ya samu nasara a duniya, akwai mace mai ƙarfi a bayansa. Haka ma duk wata ƙasa da ta ci gaba, akwai mutanen ƙasar a bayanta.
Kin ji mummunan labari ko? Wannan labari ya yi muni matuƙa.
Ina da yaƙini a zuciyata, insha Allahu, gaskiya da riƙon amanar soyayyarmu za ta sake haɗa mu wata rana.
Akwai wani abubuwan da ya hanga a wurina a tattare da ni, shine yasa yake so na, ba wai don ya aure ni ba.
Kukan Ƙarshe.
A Darakto, idan ban manta ba, kana ɗaya daga cikin ɗaliban da wata ƙungiya ta ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙaro ilimi da yake dangantaka da wannan masana'anta zuwa ƙasan Amerika. To, Darakto, kasancewar ka ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai, me za ka ce da irin bambance-bambancen da ka je ka tarar a ƙasan Amurka?
A gaskiya na farko na tarar da bambance-bambance a Amerika lokacin da muka tafi, saboda muna dira a ƙasar da muka je makarantar, abin da suka fara koya mana ya zamantakewan ka yake da ɗan adam. Inda za ka zauna da mutum.
Wato sai ma ka san yadda za ka zauna da mutum.
Sai ma ka karanci mutum. To, a matsayinka na darakta, jaruminka zai iya yiwuwa kun daɗe da shi, amma fa idan aka zo fannin fim, sunansa daban, ba fa sunan da yake amfani da shi a zahiri ba. Kaga ya zama na duk gabaki ɗinku baƙi ne a wajen business ɗin. To yanzu ya za ku zauna ku fahimci junanku? Abin da aka koya mana kenan. Sannan kuma akwai wani abu da ake kira backstory. Backstory shine jaruminka baka san ta wane irin yanayi yake ciki ba. Da ya zo wajenka, ta yaya kake so ya baka isan maka ta saƙo abin da kake so kai? Ka zo ka tarar da shi yana wani yanayi ne? Kai kuma as a director kawai sai ka ce ba shi kaya ya saka, baka san wani yanayi yake ciki ba.
Ya kamata ka ji
Ka ji wani hali yake ciki.
Domin idan ya yi saɓani da abin da
Da abin da kake so, to sai ya zauna ya natsu. A bashi ruwa ya sha, a mutunta shi. Bayan wannan kuma sun
Wataƙila faranta masa da za a yin sai a
sai ya dawo cikin hayyacinsa, ya ba da abin da ake so a yi. Saboda ga wasu jaruman suna yin wani abin da bai kamata a yi ba, wala daraktocin suna tsoron gyara musu aikinsu, saboda duk inda darakto yake, ko yau ya fara daraktin, sama da yake da jarumi. Saboda shi jarumi ka gayyace shi ne, ka ce ya maka kaza, duk iyawarsa, duk inda ya zama a duniya, idan ya zo set ɗin director, director yana da control a kansa cewa ni ga yanda style ɗina yake, ga abin da nake so ni kai mun. Shi kuma jarumi yana da right ku zauna da shi Domin shi ma ya protecting ɗin image ɗin kansa.
Eh, kar a zo a yi
Ka a zo a yi samu saɓani kai wasu directors ɗin ko kuma wani to bara kawai abu kawai abin da zai burge mutum, amma bisa baya cikin dokan fim da sauransu. To idan jarumi ya fahimci abin da kake so ka isar, sai ya ga kun samu nasara, kun samu abin da ake so.
Wala Allah sai a sa jarumi ya je abin da zai samu matsala da al'umma ma.
Matsala Da al'umma da yawa ma, sai ga an samu matsala, a zo daga baya abin ya zo ya dame mu gabaki ɗaya. Ya zamana-
Tunda ka san su al'umma suna kallon jarumi a matsayin fa shi ne yake shirya komai da komai.
Kuma ba fashi bane, duk abin da jarumi, director ne ya saka shi.
Sashi ake.
Saboda shi kamar steering ne, sai yanda ka tuka shi zai ga abin nan. To bayan wannan kuma sai suka gaya mana cewa a matsayinka na director, me ya kamata director ya fara yi idan aka kawo masa labari? A matsayinka na director, first za ka yi table reading. In kai table reading da producer ka, da exec, sorry, producer ka, executive producer ka, da wanda key figures ɗin crew members ɗinka.
Wanda ya ɗau nauyi da kuma wanda yake shirya.
Za a karanta, a yi table reading wasu abubuwan da bai kamata an aka ce labarin nan bai yi ba, first draft kenan. Idan labarin bai yi ba, sai a ce to bari a ƙara yin second draft. A yi ta yi, a yi gwamurzu, a ce labarin bai yi ba, a ƙara dawo a sake zama, sai an samu final draft, a nan sunan ya fito.
Duk a can kun ga ana irin waɗannan.
Final draft din, akwai first draft, second draft, third draft. Final draft din shine wanda labarin an gama tantance shi, ana gama karantawa kawai location za a shiga.
Eh, shine na biyar kenan.
Na biyar kenan.
Mataki na
Ka gama building din character ɗinka kuma, kai kuma director, kai za ka initiate ɗin wasu abubuwa, saboda da director da mai ɗaukan hoto da set designer tafiyansa ɗaya. Duk abin da director yake so zai gaya cinematographer ɗinsa.
Dole sai suna magana da
Sai suna magana da shi mai ɗaukan hoto kenan. Shi kuma mai ɗaukan hoto da shi da wanda yake set design alaƙarsa ɗaya, saboda idan ya maka masa hoto ko ya maka masa fitilan da ba zai fito da aikinsa ba, shi ma zai zauna fa ya ce za a ɓata masa aiki. Dole set designer da mai ɗaukan hoto dole su dinga fuskantar juna, da wanda zai apply ɗin makeup. Kaga mutum ya yi gumi, sai ya ga kawai eh a dai hakan, sai kuma ga mutum an banka maka fitila bau.
Ta ko ina ka ga mutum ya yi haske, wani zaka ga ya koma shuɗi shuɗi ma, ya fara fita daga yanayin mutum.
Wato ina. Me amfanin fitila? Sanin yanayi, ko na mutuwa ne, ko na soyayya ne, ko na jin daɗi ne, ko na nishaɗi ne, ko ta rigima ce, saboda shi fitilan da kake haskawa shi yake ƙara canja yanayin a fim.
Yanzu duk waɗannan abubuwa da ka lissafa, ya kamata a ce darakta idan zai daraktin su ne ya san a wane yanayi zai yi daraktin.
Storyboard ɗinsa zai
Na baƙin ciki ne ko na farin ciki ne ko yanayin mutuwa ne ko
Sosai ma kuwa. Me amfanin storyboard?
Duka hasken zai bambanta
Duk sai an yi shi. Me amfanin storyboard? Idan aka gama wannan, director zai je storyboard ɗinsa.
Eh, tsatsara yadda
Ya tsatsara yadda shot ɗinsa zai amfani da shi da sauransu, da action ɗinsa, da lines ɗinsa, da dialogues ɗinsa, da komai, da movements ɗinsa. Storyboard ɗinsa yana miƙa a cinematographer: ga fa vision ɗin director, ga abin da director ɗina ya ce na yi masa.
Shi wanda zai riƙe
Shi wanda zai riƙe kyamara kenan. Shi kuma director ya ɗan zo na monitor ɗinsa yana kallo. So saboda shi ya natsu ya kalli expression ɗin actors ɗinsa, yanda suke interpreting ɗin abin da ya rubuta. Saboda shi Miƙa saƙo na gode.
suke miƙa saƙon.
To shi kuma wanda zai rinka calling action, first assistant director ne. Director bai cewa action.
Eh, saɓanin yadda zaka ga daraktocinmu na yanzu suke kenan.
Baya cewa action, sai dai assistant AD ya ce, assistant AD ya ce action. Amma duk da cewa mu Kannywood mun ba su mamaki, saboda muna representing ɗin Kannywood ne. Saboda abin da ya fara bani ƙarfin gwiwa da muka je, kawai na ga wani takarda aka ce "Kannywood delegation from Nigeria". Ha, ashe Kannywood ta yi suna a America. Abin gabaki ɗaya ban mamaki a Hollywood. To da muka zo, wannan abin sai ya ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa akwai wasu abubuwa da suna tambayar mu, sai mu ce muna da su, muna da su. Ha, sai ta mamaki, ha, sai ta mamaki cewa to we are the best student a wannan fannin da muka zo daga Afirka. Saboda tun da aka kafa makarantar, shugaban makarantar bai taɓa zuwa wurin ɗalibai ba lokacin da za a ba da certificate.
Sai akan da shi.
A ci abinci A yi nishaɗi, a yi rawa, sai akan ya ce saboda an sa ido a game zami.
To amma ya bambance-bambancen kayan aiki da ake amfani da su anan da kuma wanda kuka tara?
A gaskiya akwai bambancin kayan aiki, Sannan kuma akwai wasu kayan aikin da muke da su a nan. Sannan kuma akwai yanda ake amfani da su, duk da cewa muna iya ƙoƙarinmu, amma da a ce yanda su suke amfani da su mu ma muke ɗan ƙoƙarin mu amfani da su hakan, to ba za a dinga shan wahala ba. Saboda a lokacin da idan muka shiga aji, idan za aka koya mana a allo, sannan kuma za su kai mu fili a ƙara nuna mana. Saboda duk wani lokacin da jaruminka zai fita daga nan zuwa can, zaka zana shi a ƙasa, ka yi rehearsing da shi, ya yi movement ɗinsa, ya fita, ya san tempo ɗinsa, ya san beat ɗinsa, ya san action ɗinsa, ya san attitude ɗinsa, ya san dialogue ɗinsa, ya san lokacin da yake so ya kuka, ba wai kawai far ya kuka ba inda ya dace ba don ka burge mutane. So wannan abun idan aka zo aka zo na aka yi shi baki ɗaya, sai ga jarumin shi da kansa da daraktan da kowa da kowa ana fi samun abin da ake so. So sannan kuma akwai kyamarorin da suka koya mana aiki da su da bamu da irinsa a nan. Sannan kuma akwai su Matrix ɗin nan da wayannan kyamarorin da muke amfani da su a nan, duk akwai su. To ya dangana da
Amma mana watakila ko kuna aiki da su ba yadda
ba yanda ya kamata mu ba. Saboda idan aka ce za a dinga haska fitila ɗau, ana yawan samun matsala. Akwai kyamarorin da ba sa buƙatan haske da yawa. Akwai wayanda suna buƙatan key lights, akwai wanda suke buƙatan headlights, key light, a lot of things ɗin da yake faruwa da na yanayin da ake yin lighting ɗin da a wajen. To ni abin da na ƙara koya, ƙara sarrafa kyamara, da ƙara sarrafa yadda za ka yi light, da ƙara sarrafa beat ɗinka, yadda za ka yi aiki da jaruminka ya fahimce ka, kai communicating da shi. Ba wai ka zo da faɗa ba, wani idan ba za ka yi kaza ba, don ubanka gaba gurin kaza kaza, gyara abu menene. Saboda wasu lokutan lallaba su ake domin su baka kai director abin da kake so. Wato gaskiya bambancin abubuwan da suka koya mana.
Wanda duk wannan yana daga cikin fannin
Saboda a lokacin da muka je ƙarshe, ranar ƙarshe kenan, suka koya mana akan idan mutum ya yi maka wani abu a social network, ba abin da ba su koya mana ba. Production generally suka koya mana. Wai ka shiga social network, kana so ka faɗi wata magana ne, amma kuma sai ya shafi al'umma wajen miliyan 5 su ji haushi.
Ana samu.
To maimakon me za ka faɗa, idan mutum ɗaya zuwa biyu ka faranta musu rai, to wasu da suka biyo baya su ma za ka faranta musu rai. Amma idan ka shiga social network ka rubuta abin da kai kawai ka faɗa ne, ba abin da ya dame ka, to abin zai dawo daga baya kuma ya fara damun ka, ko a daina ganin darajanka, a daina ganin cewa kaza. Saboda a iya California suna da, ina ji iya California suna da ko 42,000 cinemas ne a iya California, 42,000 gidajen da ake haskawa. So yana da ce abin da yake ƙara mana wahala a nan, idan su suka yi fim suna da gidan kallo.
Nan kuma saɓanin nan babu su.
nan ko saɓanin haka ba mu da shi, sai dai Shoprite dai da wasu guraren da ake dan haskawa. Saboda gidan kallo ne yana taimaka, kamar yadda muke haska fim ɗinmu da a Maraba da sauransu, sai ga a sinima ɗaya ka da kuɗin ma da ka kashe a fim ɗinka. Illa dai kawai in za ka sake shi a kasuwa ya zamana abin nan. In dai za a dawo da sinima, to harkar fim za ta ƙara bunƙasa. To a gaskiya mun koyo abubuwa da yawa a Hollywood. A gaskiya wasu abubuwan ma kawai sai kana aiki, idan ka fara yin sama a dinga ce ma to a cire boko a yi mana aiki. Irin wannan abin dariya din da haka da muka saba yi da mutanenmu ne.
To, Director, kasancewar wannan shiri namu ya kawo daɗi, sannan kuma lokaci na hararo mu, me za ka iya cewa da daraktoci waɗanda suke yan baya, ko kuma na ce daraktoci na ƙasa da ku, wani irin kira za ka yi gare su, ko kuma wace irin shawara za ka ba su domin su ma su bi wannan hanyar su kai wannan matakin da ku kuka kai?
Shawarar da zan ba daraktoci masu tasowa, duk abin da za su yi su ci gaba da haƙuri, sannan su jajirce. Kar su yi tunanin cewa wannan babban darakta yau da ya zo gurin na yau kaza kaza, ya sha wahala. Idan na ƙirga musu har shekarun da na yi kafin Hassan Giggs ɗin nan ya zama abin da ya zama, ya fi shekara 20. Amma wani so yake a ce a shekara guda ya kai inda Hassan Giggs ya kai, ko Aminu Saira, ko Ali Gumzak, ko Falalu Ɗorayi, ko wane. In ce to ai ni ma so nake zaman kamar su. Idan kuna so ku zama kamar wayannan daraktocin, na farko directing dole sai mutum ya ƙara neman ilimi. Directing dole sai ka bi na sama da kai ya koya maka.
Ba sai ya kira ka ba, idan yana location ka same shi ka ce, "Dan Allah so nake na je na gani."
Ba a shiga.
Lokacin da muke bin na gaba da mu, ba sa ba mu kusisi, za mu je ne mu je mu ga yadda suke yi, mu je mu gani, so muke ma mu zama part of the production. To da abin da baka sani ba, ka koya kafin ka zama director. Ba wai kai tsaye zaka zo ka zama director ba, ka je location ka kasa bada umarni, ya zama na jarumi shi zai ringa bada umarni. Maimakon kai ka zama full director, kana tsoro ka ce jarumi ya gyara can, ya gyara nan. Amma idan ka nemi ilimi, ka san me kake yi, ka zo ka koya, in za ka bada umarni naka na farko, shawara ka yi assistant director, ka ba wani wanda aka sani maka directing. In ka yi assistant director, sai ka koya daga gunsa. Daga nan kuma in za ka koya kuma, sai ka ƙara neman professional DOPs. Ba laifi ba ne su ƙara sanar da kai cewa ga fa line ɗin da kake, don ka dinga fita daga abin da bai kamata ka ɗauka ba. Shawara, idan ƙananan director ba su san abu ba, su yi tambaya, kar su yi tunanin cewa fa sai an kira su sannan za su je. Saboda mu ma da kafanmu da kuɗinmu muke biya muke zuwa location domin mu je mu ga manyan daraktoci yadda suke aikin su, mu koya kafin mu ƙara ƙaro ilimi. Duk da cewa sun koya mana, amma mu ma mun ƙara neman ilimi akan fannin director ɗin da muke gani, har Allah ya kawo mu ga yau, kuma har yanzu ana dama da mu. To ba abin da zan iya ce, ku ƙara neman ilimi, ku ci gaba da haƙuri, wataran ku za ku yi ruling ɗin industry.
Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Kar ku manta, kar da kuma ku shagala, kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin Muleka Kannywood, tare da baƙonmu na wannan mako, wato Hassan Giggs. A daidai wannan lokaci, a madadin hukumar gidan wannan talabijin ɗin da ta tabbatar da wannan shiri ya zo muku a daidai wannan lokaci, ni Usman Mu'azu nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.